Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘'yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘'yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka gan mu cikin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku daga gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum, tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine na shiri na 12 cikin wannan wata mai albarka. Gafarta malam, mai tambaye mu na farko tambaya yake akan wai shin ya halatta a yi addu'a da Hausa a cikin sujada?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usman.
Na'am.
Zance akan yin addu'a da Larabci
da Hausa.
Ko da Hausa?
Na'am.
Zance ne wanda za mu mai da shi saɓanin da malamai suka yi dama can akan halaccin addu'a da Larabci ko da wani yare. Hausa ne, Fulatanci ne, Turanci ne, Cananci ne, da ma kowane irin yare. Amma gabanin haka yana da kyau mu san mahimmancin yaren Larabci ga mutum musulmi.
Kuma gaskiya ne.
Kaga dai Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya ce ya zaɓi yaren Larabci ne ya saukar da Alƙur'ani da shi don akwai saƙo na mai hankalta da ya kamata ya hankalta a cikin wannan.
Gaskiya ne.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kuma Allah ya siffanta Larabci da cewa yare ne wanda ke iya fito da bayani yadda ya kamata. Bilisanin arabiyyin mubin. Sayyidina Umar, mun taɓa karantawa a cikin wannan shiri, yana cewa ta'allamul arabiyyata fa innaha min dinikum. Ku koyi Larabci don Larabci addinin ku ne. Kwarai. Saboda kamar mutumin ne da yake so ya san harkar injiniyaranci da harkar likitanci a dai Najeriya, ban ce a wata ƙasar ba, kuma bai iya Turanci ba, zai iya yiwuwa? Hakan nan mutumin da yake so ya san Musulunci bai iya Larabci ba, ba zai yiwu ba. Yanzu Alkur'ani shine babban kundi na musulmai. Shi ɗinnan kuma yaren da Allah ya saukar da shi, ya saukar da shi da Larabci ne. Duk yadda ka cire Alkur'ani daga Larabci ka dawo da shi zuwa wani yare, to ɗumi-ɗumin saƙon da wani irin wato magana sun zance sai ya ragu. Saboda shi yaren Larabci shi yare ne da Allah ya yi masa jarin kalmomi kuma ga azancin magana a cikinsa. Saboda haka, Malam Usmanu, wannan ya saka za ka ga musulman da suke mahimmantar da harkar Larabci. Idan ka duba za ka ga saboda yadda kowane musulmi a da yake ƙoƙarin ya san Larabci, kamar yadda bayan mulkin mallaka sun shiga, 'yan mulkin mallaka sun shiga ƙasashen duniya, za ga duk ƙasar da suka shiga sai sun yi ƙoƙarin 'yan ƙasar ya zamto yaren da suke gwada kai da shi shine yaren su. Yanzu in ba haka ba, mai haɗa mu da Turanci? Tsakaninmu da su shekara da tafiyar shekaru.
Shekaru fa.
Yawwa, mai haɗa Nijar da Faransanci?
To.
Kana tsallaka Konni ba sai ka ji ka koma Turanci, kana tsallaka Ilela sai ka ji ka koma Larabci, Faransanci misali in ke so in faɗa.
Saboda haka a tarihin Musulunci za ga wasu al'ummai da asalinsu ba Larabawa ba ne ba, amma saboda Musuluncin ya zamto ya samu gindin zama, dole suka rikide suka koma Larabci. Yanzu irin su Bukhari ɗin nan, su Muslim, su Tirmizi, su Abu Dawuda, kai manya-manyan malaman Larabci ma a duniyar yau ba Larabawa ba ne ba. Irin su Sibawaihi, su Ibn Jinni, su Ibn Kharuf, su Al-Akhfash, duka ba Larabawa ba ne. Sannan abubuwa daban-daban. Kai yanzu ɗauki arewacin Afirka da ƙasar irin su Murtaniya, irin su Morocco, irin su Tunis, dukansu fa Barbar ne, ba Larabawa ne ba. Daga 'yan Amazigh ne sai 'yan Barbar. Amma saboda yadda Musulunci da ya shiga tsakaninsu, sai ya mai da su gaba ɗaya Laraba, tun daga shi masu farare ne.
Gaskiya ne.
To haka abin ya kamata tsakanin mutum da musulmi da Larabci. Kamata ya yi ƙoƙari ya mai da shi shine official language ɗinsa.
Gaskiya ne.
Wannan zancen da malamai suka yi, kai ka ce to kamar ma sun yi wa mutane abin da ba zai iya yiwuwa ba ne ba, kamar irin taklifu ma la yutaq, kamar suna ƙoƙarin ɗora mutane abin da ba zai yiwu ba. Wannan saboda kwata-kwata a lokacin su suna ganin kawai Larabci wani abu ne wanda ya kamata dama ya bi jikin musulmi. Ya ma za a ce kana musulmi ko baka iya Larabcin ba? Da yau za su zo su ga yadda za a ce wani farfesa ne na Musulunci, amma in ka ce masa zo, tafi, dawo, tsaya, Ba zai gane ba da Larabci, saboda shi komai da boko yayi.
Ba zai gane ba.
Mu dawo zuwa ga wannan matsalar.
Na'am.
Wannan matsalar malamai sun yi saɓani a kanta kusan gida uku. Farko akwai masu cewa haramun ne a yi addu'a da Larabci a cikin sallah.
Da wani yare dai.
Da wani yare. Da Hausa, mu bari mu dawo da Hausa.
Da Hausa.
Da Hausa a cikin sallah da kuma wajen sallah. Cikin su Eh, cikin su akwai mazhabar mutum Malikiya.
Har wajen sallah ma? Kuma?
Eh, ai shi yasa za ka ga Malikiya suke da tsanani cewa hatta huɗuba da liman yake yi ran Juma'a, sharaɗin ta zamto huɗuba karɓaɓɓiya, dole sai an yi ta da Larabci.
Tabbas tabbas.
Shi yasa za ka ga iyayenmu suke ta yi da Larabci, suke ta yi da Larabci, duk da cewa ba a gane me ake cewa. A'a, abun nasu yana da asali saboda dogaro da zancen Malikiya cewa sharaɗin huɗuba sai an yi ta da Larabci.
Na'am, tabbas haka.
Yayin da mazhabar Ahnaf su suna ganin cewa makruhi ne a wajen sallah, makruhi ne a cikin sallah, amma a wajen sallah ja'izi ne. Suna cewa saboda Allah ya san kowane yare.
Kuma hakan ne.
Domin ɗaya daga cikin fassarar da ake yi wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika, ay allama al-asma'a, allama Allahu Adam al-lughat. Allah ya koya masa kowane yare. Saboda haka da kowane yare kai wa Allah, Allah yana ji.
Yana ji, tabbas.
Amma mazhabar Hanabila suna daga cikin waɗanda suke da sauƙi akan wannan matsalar.
Allahu akbar.
Suna ganin halaccin yin addu'a a cikin sallah da wani yaren da ba Larabci ba. Cikin yarukan har akwai Hausa.
To.
Saboda haka, Malam Usmanu, gaskiyar magana ita ce halaccin yin addu'a da wani yare wanda ba Larabci ba a cikin sallah ko a wajen sallah.
Ko a wajen Sallah.
Saboda idan ka bi yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koyar da addu'a ko yake koyar da wato wasu zikiri, sai ka ji ya ce thumma liyakhtara min ad-du'a ma sha. Ko a wata ruwaya thumma liyakhtara min ad-du'a ma a'jabahu.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya zaɓi cikin addu'o'i abin da ya masa, abin da ya burge shi.
Gaskiya ne.
Wato da zauƙinsa, zauƙin ka dole ba za ka yi shi ba sai da yaranka.
Tabbas tabbas.
Saboda haka kuma idan ka kalli cewa ai mutane ba za su yi addu'a ba sai da Larabci, akwai nau'i na takura mutane a cikin wani yanayin da ba wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Wani har ya mutu ma ba da iya yi ba.
To ya zaka ce? To kuma bayan Allah, manzo Allah sallama na cewa addu'a huwa al-ibada.
Wal ibada, tabbas.
Addu'a mukhul ibada.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ita ce kashin bayan ibada.
Sosai.
Kuma Allah yana fushi da wanda baya yin addu'a.
Yin addu'a, madalla, madalla, madalla.
Yana kallon sa matsayin mai girman kai. To bai iya Larabcin ba.
Kaga kuwa ai an takura shi.
Akwai nau'i na ɗora Yawwa, saboda haka zance mafi nagarta shine halaccin yin addu'a da wani yaren da ba Larabci ba a cikin sallah ko a wajen sallah.
Gaskiya. Wajen sallah, na'am.
Sai dai mu ce wa mutane fa abun kunya ne kuma gare ka, kana musulmi, a ce yar addu'an nan ma ba za ka iya da abu nan ba.
kuma.
Sai dai kuma ya kamata gabanin mu wuce wannan gabar, Malam Usman, mu yi wa mutane bayanin cewa ko da an ce ya halatta a yi addu'a da wani yaren da ba a Hausa ba, Ba Larabci ba, wani yare wanda ke na daban, to amma mu sani cewa Dole ya zamto cewa addu'a mas'ala ce, addu'a ce ta bukatunka.
Ba Larabci ba.
Amma du'a'ul ibada, irin azkar nan da ake koyarwa.
Na'am.
Yanzu bayan da ka zo kana cewa kana karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban Ka yi ta da Hausa.
Ka yi ta da Hausa. Kuma gaskiya ne.
Ko a ce irin azkar da ake yi bayan sallah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah wala na'budu illa iyya Allahumma la mani, irin waɗannan addu'o'i da suke ma'athurai ne, an rawaice su ne daga bakin manzon Allah. Su kan musulmi sai dai ya haddace su, ba maganar a ce ya juya su ya yi su da wani yaren da ba Larabci ba.
Kaga nan an warware wannan, an warware wannan.
Yawwa.
Duk ya fita ba iskali, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Allah mana jagora.
To Allah sa albarka. Nagode.
Mai tambaya daga mallam yana tambaya ne akan menene falalan yin sallah a rauda.
To ai ya kamata mai sauraro ya san me ake cewa rauda.
Na tabbas.
Rauda wato wani lafazi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kan wani guri da ke tsakanin mambarin manzon Allah da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am na'am. Haka.
Kuma abin da ake nufi fa da rauda ɗin nan shine iya faɗin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah ke raye.
Shine rauda.
Kwarai, don ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda mambarin sa yake a masallacinsa ba wai a tsakiyar irin yadda namu yake ba. A ɓaryar hagun masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kana kallon bayan masallaci ko in kana kallon alƙibla daga masallacin manzon Allah, a ɓaryar daba ƙarshen masallacin, ƙarshe ƙuryar ƙarshe can, a can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girka mambarinsa. Wanda Allah ya ni'imta shi da zuwa Madina har yanzu zai kula cewa a ƙarshen rauda a nan ne mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. An samu a hadisi manzon Allah yana faɗan falalar gurin, sai yake cewa ma baina mimbari wa baiti rawdatun min riyadil janna, tsakanin mimbari na ɗin nan da gidana dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Manzon Allah ya faɗi falalar wannan guri. Ko a cikin masallacin manzon Allah ya ware wannan guri ya faɗi falalarsa, amma kuma dai bai faɗi falalar ibada a ciki ba. Ka san yanzu za ka ga alhazai suna turen reniya wajen shiga wannan guri.
Sosai.
Kamar idan ka je ka yi addu'a a wannan gurin ya fi sauran gurare ne.
Haka ne.
Amma dai manzon Allah ya faɗi falalar wannan guri sama da sauran gurare, amma shin addu'a a wannan guri ya fi a sauran masallacin manzon Allah? Wannan yana buƙatar ƙarin dalili. To ka san gidan manzon Allah kuma yana manne da masallacin sane sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa ce tsakanin mambari na da gidana, Gidan da ke secin mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gidan na Aisha.
Gidansa.
Tunda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyalansa haka a jere ya jera su, ma'ana bayan Aisha na ɗau da masallaci, sai wata ta biyo bayanta, sai wata ta biyo bayanta. Akwai wani mutumi mai suna An-Nu'man ibn Munzir al-Khazraji, filinsa ne tsakanin yanda aka yi masallacin manzon Allah zuwa makabartar Baqi'ul Gharqad. Shine yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fili ya sake gina gida in yayi gida, in yayi aure.
In ya aure sai ya ƙara.
Kamar yadda malaman tarihi suka ce kawai Hafsa yar gidan Sayyidina Umar ita ne kadai gidanta yake tsallaken secin gidan na Aisha. Shi yasa zaka ji a hadisi take cewa tana dan leƙowa suna magana tsakanin na Aisha.
Tana jin maganar su.
Muhallin shahid, Malam Usman, wannan guri guri ne mai daraja. Yanzu za ga an shimfiɗe shi da wani koren Kafet.
Da kore. Ƙwarai.
Amma cewa akwai wani fallan sallah a gurin, gaskiya babu a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai musulmi zai je dan ya kyankyashe kwarkwatar idanunsa, A ce ya je yanda nan ne gurbin masallacin manzon Allah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
idanunsa kuma.
Ban sani ba ko wasu waɗanda suka je za su je umra a wannan shekarar ko nan gaba, ko wanda suka taɓa zuwa, in za su iya tunawa, a rauda ɗin nan za ka ga wato ginshiƙen da ke cikin rauda, pillars ɗin.
Filolin, Lalle.
Za ka ga kamar an musu wani fenti ratsi-ratsi na yellow.
Su ai na daban suke ma da sauran filolin.
To za ka ga fentin ma ana yin zuwa tsakiyar su ne, sai ga saman kuma kamar sauran filoli. Abin da ake nufi shine da wannan shine iya tsawon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zaman da manzon Allah ke raye. Na'am, Malam Usman.
Masha Allah.
Tambaya ta gaba.
Malam, mai tambaya na gaba yana tambaya ne akai, malam, na yi suhur da kunu, bayan na sha sai na kwanta, to sai bacci ya ɗauke ni, to daga baya sai kunun ya dawo mun a bakina, ya matsayin azumin?
To Ya kira kunu, Allah ya sa dai ba shirman wannan zamanin ne ke so ya shigo mana da shi cikin karatunmu ba.
Wane?
Da koma menene, kasan akwai wani haukar da aka ta yi wai akan kunu. Kin iya kunu, kasan wani abin da za gani a social media. So sai ya zamto yanzu kunu alamar wani abu ne. Wannan tsabar sakarci ga Fatimala da sokwanci ya tabbata ga wato wasu daga cikin matasanmu akan abin da ba kan gado, ba wani sako, ba wani ma'ana, ba wani fasaha. Haka kawai ka ɗauki abin hauka ku ta yi. Wa iyaz billahi. Wani yana gwada maka irin wato taɓarɓarewa tunani da lalacewar manufa a tsakanin mutane. Wato ba kunu ba, kowane irin abu ne ka yi suhur da shi. Kamar da ya tambaya, dan kayi barci ya dawo maka, to ai duk abin da ya fito maka daga cikin cikinka, matuƙar ba kai ne ka ƙaƙalo shi ba, baya ɓata maka azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man zara'ahu alqai'u fala qada'a alayhi wa man istaqa'a fa alayhi alqada. Wanda amai ne ya kama shi, shi ya ja shi, shi ya zarge shi, shi ya zo masa, to inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan babu biyan azumi a kansa. Amma wanda ya kakale aman ne Ba zai kafara ba, amma dai in ya kakalo aman, aman ya fito, to shi wannan azumin sa na wannan ranar dai Ya ɓaci, sai kuma ya biya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da kansa. Sai ya biya. Sallallahu alaihi
Saboda kaga wannan ai dawo masa yayi. Irin su wannan, su magwas da su gyatsa ko su Haɓo duka ba sa karya azumi, domin sun zo mutum ne ba tare da gudunmawarsa ba, ba kuma tare da shirinsa ba.
su haɓo.
Wallahu ta'ala alam.
Sai mai tambaya na ga malam tana tambaya ne akan wai shin malam, ya halatta in sayar da kwana na baicin mijina ya samu aiki a wani guri mai nisa, ta yanda wahalar wato mota ba zai ba shi dama ya zo ya dinga kwana ni a gurina ba?
To Ta sayar mawa?
Ta sayar ma shi mijin.
Mawa shi kuma yana da wata, akwai wata matar ne?
Akwai wata mata da ya aura ne a can wajen aikin.
Ok, to abin da yake cikin littafin musulunci kuma abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shine ya halatta mace ta yi tanazuli akan hakkinta, domin ai kwanan nata ne.
Eh, ƙwarai.
In ta ce yau kwananta ta ba ma wacce, ko kuma ta sayar da kwananta ita ba ta so saboda wani uzuri, ko mijin suka daidaita akan haka, ya halatta. Kamar yadda a littafin fiqh musulunci suna kiran irin wasu auratayya, su kira su al-lailiyat ko an-nahariyat. Shine mijin da zai auri wata mata amma ya sa mata sharaɗin cewa kawai shi zai rinka zuwa gidanta ne amma da rana, amma da dare yana sauran yana gurin iyalansa. In ta amince, ya halatta. Almuslimuna ala shurutihim. Yanzu Nana Sauda bintu Zam'a, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san dattijuwa ce.
Na'am.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, mata da ɗan shekaru da yawa, kuma tana da ɗan jiki. To ga kuma shekaru ya ja. Da ta fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai da yana zaune da ita ne, ba shi da irin ɗoki gare ta, ita kuma tana son gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zai so ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malam Muhammad, Malam Usmanu. Saboda haka sai ta ce to ita ta ba da kwananta wa Nana Aisha, saboda ta san matsayin Nana Aisha a gurin manzon Allah Ka san irin waɗannan zancen yanzu wasu daga cikin mata in ana faɗa sai su ringa jin ciwo, sai dai mu haƙuri, manzon Allah ne, amma suna gani kamar fa akwai Akwai yawa.
Allah, gaskiya ne. Ba su iya.
Wato ya kamata ku sani cewa wannan yanda ake kawo labarin manzon Allah da Nana Aisha da yanda yake kaunata yana ƙara daraja da matsayi da wato dattaku da kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka san Allah cikin Alkur'ani ya ba wa manzon Allah wasu damammakin da ba a ba wa kowa ba, cewa matansa in ya ga dama zai karato da wacce ya ga dama, in ya ga dama kuma ya dan kai nesa ga wacce ya dama, ya kai ta nesa.
Kwanaki.
Ma'ana shi manzon Allah Allah ya ba shi dama, Malam Usman, a cikin Alkur'ani a Suratul Ahzabi cewa shi rabon kwana tsakanin iyalansa ba dole bane ba, ba wajibi bane ba.
Ba rabon
In ya so zai iya kwana a ɗakin wata sau abin da ya ga dama, in kuma ya ga dama zai kwana a ɗakin wata masu abin da ya ga dama, babu dole a kansa. Amma duk da haka, duk da wannan damar da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa ganin manzon Allah ya wato
Koma ya tare da ɗaki.
A'a, ya ma yi amfani da wannan damar ba.
Eh?
Eh, ai za ka iya gane haka lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamu da ciwon ajali, yana cewa: "Aina anal ghats, aina anal ghats, ina nake gobe, ina nake gobe, ina nake gobe?"
Tabbas.
Da Manzo Allah yana sun gane cewa yana son ya yi jinya ɗakin na Aisha ne, sai suka ce to a kai shi ma ɗakin Aisha gaba ɗaya. Wannan matan kirki, mata na gari Eh, amma wasu wallahi malam, in gawar ka ne za su ce a ringa canjan ɗaki da ita, saboda tsabar ba sa daga ɗan kafa a waje.
Mata na gari ma. Wallahi tallahi
Sai ga kamar duk wani lokaci ga mutum su iyalan daga cikin gida suke fiffiga shi da sunan wani abu kishi. Kishi ya kamata ya zamto cewa yana da ma'ana, tun da dai an riga an yi auren nan, to a kuma haɗa a me a kintsa mijin ma, a sa shi ya samu kwanciyar hankali, abu ne mai muhimmanci. Duk da cewa kishi na da zafi, to amma tun da Allah ya ce a yi muku, kuma Allah ba zai ce a yi muku ba sai da ya san zuciyarku za ta iya ɗaukan wani abu. Amma kin ga mu maza, Allah ai bai ce mu haɗa. Yanzu Malam Usman, yanzu da a ce da ni da kai ɗin nan da muke wa'azi, ashe muna tarayya akan wata mata Zai yi mu yi wa'azin nan?
Mata ɗaya. Gaskiya ne.
Ai na ai abu ne mai sauƙi, buge ka kawai zan yi.
Ta kai kake ɓata sallah.
A'a, ni Malam Yawa.
An ce wai ladan ya auri mata liman.
To kaga wannan abun, Malam Usman, amma ka duba inda suke iya jurewa. Na'am, tambaya ta gaba.
Malam, wato abin da ka faɗa.
Saboda haka ya halatta, ya halatta, amma ni babin da kawai nake da taba ba maganar sayarwar nan. In ta ce sayarwan ne ma, ba za a ce haramun ba ne ba, domin hakkinta ne, damarta ne. To amma ina gani a yi wani abu wanda ba sayarwa ma, kamar abin yayi wani bambara kwai, amma ba zan ce haramun ba ne ba.
Gaskiya ne.
Eh, na'am.
Wato abin da ya ƙayatar da ni, malam, cikin abin da ka faɗa cewa annabi ga damar Amma bai amfani da kaga azizun alaihi ma anittum.
Amma bai amfani. Harisun ra'ufur rahim.
harisun alaikum bil mu'min
Mai tausayi ne, sallallahu alaihi wasallam. Ai manzon Allah, malam, akan da hali Malam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wanda ya gani.
A ce mutumin yau ne ya samu wannan dama. Manzon Allah sallallahu
Wa innaka la ala khulqin azim, sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ai ko kai ne aka baka wannan damar.
Malam.
A shawara ko ina malam, bismillah.
Astaghfirullah. Alhamdulillah. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya ne akan shin ya wannan yana tambaya kai akan ya halatta ni in yi abota da mutumin da ke zagin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne mafiya darajar mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne.
Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi darajar mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne waɗanda suka rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mafi daraja a cikin su shine Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Uthman, sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib, sai sauran mutane shida waɗanda in ka haɗa su za su baka guda 10 da aka musu albishir da aljannatin a nan duniya.
Allahu akbar.
Sa'an nan sai waɗanda suke je yaƙin Badar, sai kuma wanda suka halarci bai'atul Ridwan, sai sauran muhajirin, sai kuma sauran al'ansar.
Allahu akbar.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmama lamarin su.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ce fa idza dhukira ashabi fa amsiku.
Allahu.
Idan aka ambaci sahabbaina, kowa ya bakin sai ya shiru, in zaka faɗa sai alheri. A wata ruwaya manzon Allah ce yana cewa wala tasubbu ashabi, kada ku zage sahabbaina. Kaji umarni ne daga manzon Allah, la tasubbu ashabi, kada ku zage sahabbaina. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kimanin dutsen Uhudu na zinare baki ɗaya.
Ya kyautar ya sadakar.
Zinare fa, Mallam Usman, ka san he dai maganan tiriliyan.
Ya fi ƙarfin Sai wani lissafin kuwa.
Yawa. Yawan lissafi, tunda ka san dai abin da ya kai girman studio nan na zinare, ba na tsammanin jihar Bauchi gaba ɗaya kuɗaɗen da muka kashe tun daga fara ta zuwa yau an kashe kuɗin da ya kai girman wannan studio na zinare.
Bai kai ba.
To a ce da za ka ciyar da kimanin dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu fa, masu wato ƙididdiga sun ce tsawonsa da faɗinsa kilomita 12 ne, da kuma kilomita 12, dutse ɗaya. To da za ka ciyar da wannan abun, ka yi gina masallaci, ka yi gina rijiyoyi, ka ciyar da mutane abinci, ka yi duk ayyukan alheri, amma da za ka yi da kuɗin da ya kai wannan, to da darajar ka bata kai darajar mudun sahabi da ya ciyar na masara ba. Kai, manzon Allah ce ko rabin mudu ma.
A wajen Allah.
Me yasa?
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya ga dama.
Gaskiya ne.
Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa min nas. Haka Allah ke ga dama cikin mutane ko mala'iku, ya zaɓi wasu ya mai da su manzanni, ya mai da su badaɗai, ya mai da su mafiya daraja.
Ya yarda da su, sun yarda da shi.
Wani abin ban sha'awa da kullum ina tuna sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Malam Usman, yake kayatar da ni shine da Allah ya ce In muka yi imani ma ba irin imanin sahabbai ba, babu ruwan Allah da imaninmu.
Allahu akbar.
Bayan Allah ce wa qalu kunu hudan aw nasara Tahtadu.
Nasara tahtadu.
Qul bal millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Qulu amanna zuwa ƙarshen ayar, sai Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Sai Allah ce to kun ga irin abin da aka ce ku yi imani da shi kenan. To fa in amanu, in suka yi imani, ana faɗa wa Yahudu, in kuka yi imani da irin abin da waɗannan su ɗinnan suka yi imani da shi, to yanzu ne kuka shirya. Fa in tawallaw, idan kuka juya baya, to kuna cikin bulayi da rudani da harigido, hanyar imani ma ba ku kama ba. Sahabban manzon Allah. Kaga yanzu za mutane masu sauraron mu za su dinga jin malamai suna yawan maimaitawa, suna cewa muna kan Alkur'ani da sunnar manzon Allah bisa fahimtar magabata.
sunnar manzon Allah Tabbas haka ne.
Sau da yawa tambayar da wani ya yi ɗin nan cewa ya zan iya gane malamin sunna da na banza da bid'a. Kaga yanzu in ka ce zallan kafa hujja da Qur'ani ko hadisi ne, kowa zai kawo maka zance.
Ya ce maka Qur'ani da hadisi.
sai ce maka ga aya.
Haka ne.
Sai ce maka ga hadisi.
Haka ne.
To cikin hadisi akwai waɗanda su inganta ba, suna goyon bayan wasu mugayen aƙidu cikin hadisai waɗanda suke raunana. Amma ana magana hadisin da ya inganta ne ma a cewa ya aka fahimce shi. Idan tun da Qur'ani Allah ce yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, wasu da Alqur'anin suke bata, wasu da Alqur'anin suke shirya. To ya zaka gane cewa kafa dalili da kai da Alqur'ani ɗin nan daidai ne? Sai a samu wani sahabi ya yi irin wannan fahimta taka.
ya yi irin
Shi yasa kaga akwai littafai irin su Musannaf Ibn Abi Shayba da suka yi fice wajen kawo ayyukan sahabbai da ra'ayoyin sahabbai da fahimtar sahabbai akan matsaloli.
Matsaloli na.
Irin Musannaf Ibn Abi Shayba da Musannaf Ibn Abdurrazzaq Ibn Humam Sanani. Abinda Allah yake faɗa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasul, wanda ya raba hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, ya bi turban nan da ba ta mu'minan nan ba, su ne sahabbai. Shi yasa ake cewa to dole yanda suka bi nan za a bi, yanda suka fahimta nan za a fahimta. Fahimtar su ita ce fahimtar gaskiya, domin Qur'ani ya ce kada a bi wata hanyar da ba ta su ba. Wannan ya saka kenan muke cewa muna riko da Alqur'ani da sunnar manzon Allah bisa fahimtar magabata, muna nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam, wanda ya zage sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi ƙarancin abin da zaka ce masa fasiki ne shi, bal zai iya zamtowa kafiri. Imam al-Alusi a cikin littafin Sabbul Azab ala man Sabbal Ashab, wani malamin Iraki dan Bagdada, tunda kasan gurin akwai masu aƙidar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yan Shi'a, yayi littafi sukutum akan hukuncin wanda ya zagi sahabban manzon Allah. Ya kakkasa su gida-gida, kowa gwargwadon yanda yake. Idan mutum ya zamto cewa yana itikadin cewa arna ne su, kamar yadda ake cewa ko kamar yadda yake nema, wasu na cewa sahabban manzon Allah arna ne, duk sun kafirta bayan manzon Allah in banda guda biyar. Kaga wannan dan ya zage su, dama ya zage arna ne. To wannan kuwa kaga ya ƙaryata abin da ke cikin Alkur'ani. Nan ba ma maganar zagin su ba ne ba, a'a, ya zage su ne bayan ya ƙaryata abin da ke cikin Alkur'ani. Amma wanda misali cewa shi yana goyon bayan Sayyidina Ali ne, amma dai baya ganin sauran sahabban kafirai ne, amma kawai sai ya faɗi wata maganganu, magana wanda take mara daɗi gare su, wannan iyakar abin da zaka ce masa shine fasiki ne, in bai halatta yin hakan ba, domin Qur'ani cewa ya musu addu'a: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا. An ce ka musu addu'a, kai sai ka zage su. Kaga nan gurin fasikanci ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. Wallahu a'lam.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu ne insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.